Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wadda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin fa a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ana a cikin wannan hali ne wa'yannan fararen aljannu guda uku suka dira a fadar. Dukkaninsu suka durƙushe a gaban Sarki Darwazu cikin tsananin biyayya. Har sun buɗi baki za su fara magana ya dakatar da su, ba sai kun faɗa min abin da ke tafe da ku ba, na san komai. Ku je, na sallame ku, kuma na gode bisa amsa buƙatata da kuka yi, in ji Sarki Darwazu. Aljanu guda uku suka sake rusunawa sannan suka ɓace ɓat. Sarki Darwazu ya zaro wani madubin tsafi daga cikin jakar tsafinsa, ya shafi madubin hannunsa da hannunsa na hagu. Madubin ya yi wani haske sannan ya nuna hoton fuskar wani mutum mai tsananin ƙwarjini. Ka zo fadata, akwai magana, ina jiranka, in ji wannan mutumi. Kafin daga bisani fuskarsa ta ɓace ɓat. Sarki Darwazu ya mayar da wannan madubin tsafi cikin jakar tsafinsa, sannan ya zaro wata dardumar tsafi ja, wannan darduma ta warware kanta. Sarki Darwazu ya haye kanta ya zauna. Nan take wannan darduma ta tashi sama da shi, suka fice daga cikin wannan fada suka afka cikin gajimare suka yi ta tafiya. Bayan kamar sa'a 7 wannan darduma tana tsala a zababben gudu ɗauke da Sarki Darwazu. Sai ta dira a tsakiyar wani ƙaton daji mai ban al'ajabi. Komai na cikin wannan daji a daskare yake da wata irin farar ƙanƙara, bishiyoyi manya da ƙanana duk sun ƙanƙare. Haka ma tsaunuka da koguna duk a ƙanƙara suke. Tabbas babu yadda za a yi halitta ta rayu a cikin wannan daji saboda tsananin sanyin da ke ratsa ƙashi wanda ya wuce misali. Sarki Darwazu ya dira ya nannaɗe dardumar tsafinsa ya cilla ta cikin jakar tsafin, sannan ya tunkari wannan ƙaton tsauni da ke tsakiyar wannan daji. Tsaunin ƙato ne domin duk ya ƙere shauran tsaunukan da ke cikin wannan daji, amma shi ma a daskare yake tamkar dutsen ƙanƙara. Wani abin al'ajabi dangane da wannan ƙaton tsauni shine siffar mutum ce gare shi. Siffar kuwa a zaune take ta tanƙwashe ƙafafu gami da ware hannayenta guda biyu gefe da gefe. A kan kowane hannu akwai fitilar wuta na ci, duk da cewa da tsakar rana ne, amma hasken wannan fitila ya ƙara haskaka dajin. Sarki Darwazu na zuwa gaban wannan tsauni, idanun wannan siffa ta mutumi suka buɗe suka kalle shi tsawon lokaci kafin ɗaya daga cikin hannayen mutumin ya yiwo ƙasa-ƙasa. Ya kai wannan sarki, ka dafa wannan fitila, ita ce ƙofar shiga wannan fada tawa. Muryar wannan boka ta sake dukan kunnen Sarki Darwazu. Nan take Sarki Darwazu ya yi kamar yadda aka faɗa masa, ai kuwa take wani irin farin haske mai kashe idanu ya bayyana a gabansa. Tsawon daƙiƙa 10 wannan haske ya disashe, wata ƙofa ta haske ta bayyana a kan iska. Sarki Darwazu ya tsalle ya shige cikinta, ai kuwa take ta ɓace daga wannan wuri. A tsakiyar wata tangamemiyar fada Sarki Darwazu ya tsinci kansa, komai na fadar irin na manyan ƙasaitattun bokaye ne. A kan wata karagar mulki ya hango Boka Balwaz zaune ya harɗe sawu kamar wani sarki. Boka Balwaz ya kasance tsohon mutum ɗan kimanin shekaru 80 da ɗoriya, gashin kansa fari fat kuma ya zubo har gadon bayansa. Yana da kaifafan idanu masu sanya tsoro da ƙunci, gashin girarsa burtuƙeƙe ne kuma shi ma tuni ya gama zamowa fari. Yana da dogon gemu da murɗaɗɗen gashin baki wanda shi ma gaba ɗaya furfura ce. A wannan rana ya yi shiga ta fararen tufafi masu ratsin baƙi a kafaɗa. Ba shi da tsawo sosai amma kakkaura ne. Yana ganin Sarki Darwazu ya nuna masa wata kujera ta alfarma ya ce ya zauna a kai. Sarki Darwazu ya zauna a kan wannan kujera ba tare da gardamar komai ba. Zaman nasa ke da wuya, farantan abinci da abin sha suka bayyana a gabansa cikin iska. Boka Balwaz ya yi wa Darwazu umarnin fara cin wannan abinci. Bayan Sarki Darwazu ya gama cin abincin ne kuma ya wanke hannunsa ya juyo ya dubi Boka Balwaz zai yi magana, amma bokan ya dakatar da shi. Na san abin da ke tafe da kai, shi ya sa na ce ka zo har wannan fadar tawa domin mu tattauna, in ji Boka Balwaz.
Sarki Darwazu ya gyara zama ya ce, "Waye ne ya sace min lu'ulu'una?" Boka Balwaz ya yi murmushi sannan ya nuna wani ƙaton allon tsafi da ke saƙale a jikin bango. Take hoton surar Aimanul Faris da ta mai gida Balban ta bayyana, dukkansu sanye cikin waɗannan baƙaƙen tufafi masu ɓoye siffa. "Wannan mutumi da kake kallo shi ne ɓarawon da ya zo ya sace wannan lu'ulu'u tare da taimakon wannan yaro," in ji Boka Balwaz. "Sunan wannan mutumi shi ne Balban na birnin Shahadahar. Sakamakon taɓa akwatin sihirina da ya yi, dukkan bayanansa sun bayyana a gare ni. Shi ne gagarumin ɓarawon da ya addabi sarakunan duniya gaba ɗayansu da sata. Babu wanda ya san ainihin fuskarsa, babu wanda ya taɓa yin arba da shi face amintattunsa. Balban ya yi wa sarakunan duniya guda 83 sata, kuma a halin yanzu nemansa suke ruwa a jallo. Kai ne sarki na 84 da wannan gagarumin ɓarawo ya yi wa sata. Wannan ɓarawo ba ya satan abubuwan da ba sa da tsada ko muhimmanci. Abubuwan da yake sata abubuwa ne masu tsananin tsada. Ina tabbatar maka da cewa a halin yanzu duk faɗin duniya babu gagarumin attajiri kamar Balban, saboda tsananin dukiyar da ya tara a fannin sata. Balban ya shafe shekaru 10 yana sata, amma daidai da daƙiƙa guda bai taɓa haɗuwa da ɓacin rana ba. Tabbas yau in ba don taimakon Aimanul Faris ba, da tuni mun kama Balban a hannunmu. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa burinka na son sayen katafaren gida a birnin Kisra ya tarwatse. Balban ya sace maka abin da ya fi dinari miliyan 700 daraja a dare ɗaya." Sarki Darwazu ya dakatar da Boka Balwaz da hannu ya ce, "Haba ya kai wannan boka, ka ce ka san buƙatar da ta kawo ni, amma tun ɗazu sai wani bani labari kake a kan Balban Balban. Ni ina ruwana da ko shi waye? Damuwata ita ce, ya za a yi na ƙwato farin lu'ulu'una kuma na kama waɗannan ɓarayi." Boka Balwaz ya bushe da dariya ya ce, "Gaggawar me kake? Ka taɓa ganin inda aka kama mai laifi ba a san ko shi waye da hatsarinsa ba?" Sarki Darwazu ya kaɗa kai, "A ina zan kama Balban da Aimanul Faris?" Boka Balwaz ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Wannan tambayar ita Sarki Faizara ya min, kuma wannan tambaya ita sarakuna guda 83 ke jira. Ina za a samu Balban?" Balban bai kasance jarumi ba, rago ne. Balban ba ya taƙama da komai face ƙarfin sihirin tsafi da zallar hikima da basira. Fiye da shekaru 5 na shafe ina bincike a kan inda maɓoyar ɓarawo Balban take, amma har kwanan gobe ban gano ta ba. Tabbas Balban na da ƙarfin sihiri fiye da tunanin mai tunani, kuma yana da tsantsar hikima ta gaban misali. Jiya-jiyan nan na yi bincike a kan inda za a gano shi. Da yake na ɗan samu kaɗan daga cikin bayanansa, na gano cewa Balban bai taɓa aure ba, ba shi da kowa, ba shi da komai. Mutum ɗaya da ya rage wa Balban a duniya shi ne azzalumin mahaifinsa wanda ya kashe babarsa. Sa'ad da Balban ya zo shiga cikin birninka kafin aljaninsa ya ɓatar da idanuna a kansa, na ga yana kuka sa'ad da ya kalli wani dattijon mutum mabaraci. Duk yadda aka yi wannan mutum yana da nasaba sosai da Balban. Ya zama dole ka nemo shi da kanka, ya kai wannan sarki. Kai sani cewa idan na samu bayanai sosai a kan Balban, zan yi bincike na gano hanyar da za a bi a kamo shi. Don haka ina ga samun wannan mutumi zai taimaka mana sosai wajen kamo Balban. Kama ɓarawo Balban za ta zo mana har da riba guda uku. Riba ta farko ita ce za mu yi amfani da shi mu samu dukiyar da ya sata ya ɓoye a cikin taskokinsa, wacce ake hasashen duk wanda ya mallake ta, ba ma jikokinsa ba, hatta tattaɓa kunnensa ba za su yi talauci ba. Idan muka samu wannan dukiya, za ka zamo gagarumin attajirin da babu kamarsa a duniya. Riba ta biyu ita ce idan muka kama Balban, zan yi amfani da jinin da ke jikin wannan yaro da suke sata tare na cimma babban burina a duniya. Ka sani cewa wannan yaro ɗan wata ƙabila ce da ake kira Kuyuru. Kakansu na farko ya kasance sadauki uban sadaukai, ana kiransa da suna Samudul Ansari. Bincike ya nuna wannan yaro shi ne magajin Samudul Ansari. Riba ta uku ita ce, waɗannan sarakuna guda 83 da Balban ya yi wa sata za su dawo ƙarƙashin ikonka saboda ka kama bala'in da ya addabe su tsawon shekara da shekaru. Ya kai wannan sarki, idan ka yi la'akari da waɗannan ribobi da za mu samu, ka ga kenan ya zama mana dole mu zage dantse mu kama Balban da yaronsa. Sarki Darwazu ya yamutse fuska.
Ban gane ribobin da za mu samu ba. Ta yaya kake tsammanin sarakuna har guda 83 za su zo ƙarƙashina ni ɗaya? Na san wane ne Samudul Ansari kuma na san haɗarinsa. Duk wanda ya gaji wannan sarki sai ya zamo gagarabadau a duniya. Idan na fuskance ka, so kake ka yi amfani da jinin Samudul Ansari domin ka gaji Samudul Ansari. Haka ne? Boka Balwazu ya tuntsire da dariya ya ce, duk abin da ka faɗa haka ne, so nake na gaji Samudul Ansari, ko kana adawa da hakan ne? Sarki Darwazu ya yi shiru yana tunani har tsawon ɗan lokaci sannan ya numfasa ya ce, wato dai a taƙaice so kake ka yi amfani da ƙarfin Samudul Ansari ka mulki wannan nahiya tamu gaba ɗaya. Shin haka ne? Boka Balwaz ya sake bushewa dariya ce, duk abin da ka faɗa haka ne, me yasa ka zo wurina? So kake na taimaka maka kamo Balban, haka ne? Me yasa kake so ka shiga cikin sha'anin da babu ruwanka? Ruhin Samudul Ansari babu mai gadonsa face ya kasance jinin Samudul Ansari ɗin. Ta yaya kake zaton irina wanda bai kasance asalin wannan jini ba zai gaje shi? Daga ji ka san akwai matsala don zan iya rasa rayuwata a wannan tafarki. Amma duk da haka na ƙudiri niyyar zan yi, don haka ka bar ni na yi kawai. Sarki Darwazu ya ji a jikinsa ya yi sanyi saboda jin kalaman Boka Balwaz. To yanzu faɗa min meye abin yi idan muna son kamo Balban? Boka Balwaz ya ce, ka koma birninka ka nemi wannan tsohon mutumi, kai masa tambayoyi a kan Balban. Duk amsoshin da ya baka sai ka zo ka sanar da ni, zan san yadda zan yi na gano mana inda wannan gawurtaccen ɓarawo yake, domin mu mori dukiya da ƙarfin sihirin tsafi. Ko da Sarki Darwazu ya ji haka sai ya yi yaƙe ya ce, na ji ɗazu kamar ka ce riba ta farko za mu gaji dukiyar da ya sata ko? Boka Balwaz ya ce, ƙwarai kuwa. Darwazu ya ce, amma wannan dukiya ta kai dinare miliyan nawa? Boka Balwaz ya ce, wa ya sani, amma dai ka yi lissafin ɓarawon da ya shafe shekaru 10 yana satar irin wannan farar lu'ulu'u taka. Darwazu ya riƙe baki cikin tsananin mamaki. Da wannan suka yi bankwana da Boka Balwaz. Sarki Darwazu ya fito daga cikin wannan tsauni ya warware jar daddumarsa ta ɗauke shi ta cilla da shi cikin gajimare. Sarki Darwazu na dira a ƙofar birnin Askandariya ya kirawo masu tsaron ƙofa gefe guda cikin waɗansu dogayen bishiyoyi suka zazzauna. Ranar 19 ga wata, waye ya yi aiki da safe? In ji Sarki Darwazu. Nan take waɗannan suka nuna wani badakare suka ce da shi Kufan ne. Lokacin da kake aiki da safe ba ka tare wani tsohon mutum baƙo ba wanda yake bara, in ji Darwazu. Ko da Kufan ya ji haka sai zufa ta fara keto masa don yana tsammanin ko wannan tsohon mutumi wani babban mai laifi ne. Ran sarki ya daɗe, ran sarki ya daɗe, tabbas ni ne wanda ya caje wannan mutumi, da fatan dai ba wani laifi ya yi ba. Sarki Darwazu ya murmushi sakamakon jin amsar Kufan. Ko kaɗan, ina fatan za ka iya bayyana mana siffofinsa domin a binciko shi a cikin wannan birni. Akwai bayanan da nake son samu a wajen wannan mutumi. Kufan ya yi ajiyar zuciya ce, zan iya bayyana siffofinsa amma ba duka ba, don ban yi masa ƙwaƙƙwaran kallo ba. Sarki Darwazu ya yi murmushi sannan ya dafa kafaɗar Kufan suka ɓace ɓat daga wannan wuri. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen babi na 22. A nan za mu dakata, za ku ji mu a shiri na gaba cikin babi na gaba. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.